Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani, wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani, a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Darasi, darasi, duniyar nan akwai aya. Duniyar nan akwai aya, mai hankali za ya koya. Ina za ki kai mu duniya, hidiman kishi muka ɗauka. Oh, darasi, darasi, duk wanda bai ji ba zai sha wuya. Wa'azi, darasi, da abin da ka jajibo kai ka siya. Zamani, zamani, kar mu wa zuciya. Gasan gida sayan mota, yanzu gasan gida sayan mota, yanzu ake maza da mata. Ba a nema akan tsari, haka muke mu dai mu huta. Darasi, darasi, wa'azi, wa'azi, agaji, agaji. Naga ana ta cin amana, alkawari wuyar cikawa, a zuciya san babu Allah, duniya ce ake ginawa. Kama da wani aiko ba ta wani, aikin wani baka iya ba, kadarar ka daban da wani, a littafin ka an rubuta. Darasi, darasi.
Mama! Mama! Dan Allah mama ki yafe mu. Mama, dan Allah. Wallahi, mama, na tuba. Dan Allah ki yafe mu. Mama, dan Allah ki yafe mu mama. Mama, dan Allah ki dawo. Dan Allah mama. Mama, mama! Mama! Mama, dan Allah ki dawo. Dan Allah. Mama, dan Allah ki yafe mu. Mama, dan Allah ki dawo mama. Mama! Mama ki yafe mun dan Allah ki dawo mama. Mama ina kike? Mama kina ina ne? Mama, mama kina ina?
Kin gani ko Ummul Khairi? Dama na gaya miki ba zai taɓa yin bacci ba.
Wato Umma, wannan mutumin ne ya tsorata ni, ya ɗaga min hankali. Mutumin nan ba shi da imani, ba shi da imani.
Ka kwantar da hankalinka, Safwan. Ba inda ya iya da kai, ba kuma abin da ya isa maka. Addu'a na ƙara ƙaimi akan na da, kuma addu'an ɗa uwa akan ɗanta lalle ne. Ba abin da zai maka. Kai insha Allah, ka kwantar da hankalinka.
Yaya, kai duka ai wannan auren. Saboda yarinyar nan tana son ka sosai.
Ummul Khairi, ya fi yadda ya auren nan ne kawai saboda yarsa ta samu waraka. Kuma sannan ya min dole. Ana aure dole ne? Ba da Allah.
Fine, a je ai auren mana. Ai manufarka daban ne. Yin auren shine zai sa ta samu waraka. Tunda kuma tana son ka tsakani da Allah.
Ummul Khairi, kawai ke dai ki ce Allah ya bata lafiya. Amma irin wannan mutumin in yi siriki da shi, kai wallahi sai dan dole. Sai dan dole.
Yaya, baka tunanin abin da zai je ya dawo?
In dai akan abin da zai yi ne, wallahi sam bana goyon bayan auren nan. Sai dai dan kawai kamar da kika faɗa. Tunda in tana son tsakani da Allah, ya aure ta.
Umma, kawai ku je ku kwanta. Babu abun da zai faru. Wa man yatawakkal Allahu fa huwa hasbuh. Kowa yana tare da Allah, kuma idan ka riƙe Allah babu abun da zai same ka.
Tabbas.
Babu komai. Kawai ku je ku kwanta, ni ma kwantawa zan yi.
Shegiya 'yar iska, yau ƙarshen ki ta ƙare. Dad! Dad!
Yau lafiya kake ta kira na haka? Ko jikin Yusra ne ya tashi?
A ko dai Dad, zo mu je in nuna maka wani abu Dad.
Ka nuna min wani abu menene?
Kai dai ka zo mu je mana Dad.
To ka faɗa min menene ne?
Kai dai Dad ka zo mu je mana.
To bari in je in shirya.
A'a Dad, zo mu je, zo mu je. Zo mu je, zo mu je.
Mu je, mu je, mu je. Wace ce wannan?
Duba dai ka ganta da kyau Dad.
A'a. Wannan 'yar iska ka kawo?
Ba ka shi ka ganta ba?
Lallai ka cika jarumi. Ka cika ɗa mai share hawayen iyayensa. Ka cika mun ɗaya daga cikin burikana.
Dad, na so ma daga can in wuce da ita bayan gari. In je in jefa ta a kogi. Amma sai na ga ya kamata in kawo ma ita ka ganta da idanka. Don ka tabbatar da cewa na yi aikin.
Gwanda da ka kawo ta, amma kyau idan aka tashi jefa ta a ruwa, a jefa ta a karere.
Shut up! Idan kika sake magana, na rantse da Allah sai na fasa kwakwalwarki da wannan bindigar.
Na Allah ku ji kaina ku yafe mu. Wallahi ba zan ƙara ba.
Waye da waye suke da hotunan nan?
Wallahi banda ni babu ko ba ko.
Ƙarya kike munafuka, ki faɗa min gaskiya. In ba haka ba da hannu na zan kashe ki yanzu.
Wallahi Alhaji ba kowa, duk abin da nake faɗi ƙarya nake, saboda ina tsoron kan na tura wata ita ma ta rinka karɓar kuɗaɗe a wajen ku.
Ina kuɗin suke?
Na sai kadarori da su a Cairo. Yanzu haka kuɗin da yake hannuna bai rage $30,000 ba.
Ƙarya kike munafuka. Babu wani matsiyacin da zai kashe $250,000 ƙasar wata guda.
Wallahi Alhaji ba ni kaɗai na kashe kuɗaɗen nan ba. Hatta aikin ma da aka yi ba ni ce na tsara ba, shi ne ya saka ni, na rantse ma Alhaji shi ya zuga ni.
Shiwa!
PA.
PA? Wani PA ɗin kike nufi?
PA da naka. Wallahi ina zaman zamana ya zo ya ce min, ya zo min da maganar da za mu samu kuɗaɗe a wajenka. Kuma na rantse ma Alhaji shi ne ya ɗauki 150 ne ya bar ni da 100. Yanzu haka so yake mu sake wani deal ɗin a kanka.
A kaina? PA kika ce fa?
Haba! Haba da biri yayi kama da mutum. Shi yasa gayan nan fa duk hanyar da za mu bi mu kama yarinyar nan zaka ga gayan nan baya so da.
Tabbas. Shi ya hana ni tsaurara bincike. Ina faɗa min cewa idan asiri ya tonu, kai ne abin zai fi shafa.
10 miss call a wayarki?
Tayo ma shi ne yake kira na, ka duba ka gani.
Lallai kuwa haka ne. Numban shi ta ƙare da 22 ko?
Ƙwarai da gaske. Lamban PA ne. Taɓɗijan. Lallai Zakari ya ɗibo ruwan dafa kansa. Ni zai muna furta, ni zai da fara. Kwanansa ya ƙare. Kwanansa ya ƙare daga yau.
In ku yafe min Alhaji, wallahi shi ya saka ni.
Ni yanzu na fi damuwa da ganin jinin Zakari na malala. Naki bai dame ni ba.
Ni ma wallahi Dad, zuciyata a narke take da hushin Zakar wallahi. Sai dai idan muka kashe ta Dad, zai gane cewa mu muka yi wannan ɗanyen aikin. Daga nan kuma zai samu chance ɗin guduwa.
Wallahi zai gudu. Wallahi zai gudu Alhaji, ku taimaka ku sake ni. Ni kuma na muku alƙawarin zan san yadda za a yi ya zo hannu. Ni kuɗaɗen ma da suke hannu na zan dawo da su, hatta kadarorin da na siya zan ba ku takardun su.
Ke karamar 'yar iska, ni kuɗi ba su dame ni ba. In renin hankalin da aka mun su suka fi damuna.
Za mu sake ki, ki je hotel ki zauna. Idan Zakari ya kira ki, ki nuna mai cewa babu abin da ya faru. So muke ya kawo kanshi da kanshi.
Na yarda.
Amma wasu na wuni. Allah kai ma yi haƙuri, abin nan ya wuce don Allah. Ka yi haƙuri don Allah.
Wai ba na ce kar
Ki ƙara zuwa kusa da ni ba ne? Ba na ce kar ki kusance ni ba. Ki fa fita daga ido na fa. Get out of here.
Ne wallahi.
Go back. Ki bar nan. Get out! Zan kwashe ki fa. Shut up. Nonsense. Mata kin zama min kadangaren bakin tulu. Sai ka ce dole? Wallahi wannan mata ni inda ba da na sake ki zaki je ki fallasa abin da ya faru ba, wallahi da tuntuni na kutufo da ke na kore ki. Ki je a kanin banza ki salwantar min da kuɗi $150,000, my money, haƙina da gumina na neme shi na samu, ki salwantar min da shi. Aba, 150,000 ko a ɗakin nan ya zubo kika kwashe, ana yi babban asara. To wannan ita ma wawuyar ana kiran ki ki ɗauki waya, mu shirya mu ga yadda za mu sake samun wasu kuɗaɗen, ki ki ɗauki waya. Wawuyar bili kawai, ƙaramar shashasha ba sake gwada.
Fara da amsa wayar nan. Kada ki yadda ki nuna mai cewa kina hannu. Ki amsa da alamar kina magagin bacci. Amma kar ki kuskura ki nuna mai cewa kina cikin wahala. Oya amsa!
Hello?
Hello? Ke ina kika shiga ne tun ɗazu ina ta buga wayarki?
Wallahi wani bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni kuma gashi na sha abubuwa da yawa.
Ki ko baki da hankali. Na ce miki ki daina shaye-shaye, ki daina shaye-shaye. Duk wata harka ta arziki fa, wallahi mai shaye-shaye baya tsinana abin kirki a cikinta.
Okay, sorry.
To ya ake ciki yanzu dai? Kin buga wayar?
A'a tukunna dai. Nawa ka ce ma mu nema?
Mu nemi $300,000. Ko ya kika gani?
Bai yawa ba kuwa?
Na ce miki yana da kuɗi maƙudai waɗanda shi kansa bai san ma me zai yi da su ba. Ai tsohon banza ne. Tara kuɗin ba kawai yake yi ya ba mu wannan ɗan iskan yaron nasa ya je fanta ma ya lalace. Shi kuma ya je ya yi bayani a wutar jahannama. To ba gwara mu mu karɓi rabonmu ba? Eh?
Wannan haka ne. Shikenan, zuwa gobe za ka ji yadda muka yi.
To shikenan sai da safe.
Okay.
Sai na kashe shi da hannuna.
Kin kashe wayan kuwa?
Ai ya kashe daga can.
Kin tabbata?
Mm.
Anya wannan ba muryar Alhaji Maliya bace kuwa? Kai, tabbas wannan muryan Alhaji Maliya ne mana, haba zan gane. Kadda yawa sun kama Bili. In ko ya tabbata sun kama Bili, to ni kan ban ga ta zama fa a garin nan. Kai, ina, wallahi ban ga ta zama ba, ina, nahi, wallahi ina, ai ina, wallahi ba za su kama ni ba. Nahi, wallahi, ba dai a kama ni ba wallahi.
Har nan ya zo, kujeran nan da nake zaune a nan ya zauna. Maimakon mahaifinki ya lallame shi ya bashi haƙuri, sai yana ƙara mishi barazana akan cewa in bai aure ki ba, Zai sa shi a cikin wani matsakaicin hali.
Umma, me yasa Dad yake da ɗabi'ar wulaƙanta ɗan adam ne? Yanzu shikenan sai dai Safwan ya aure ni a dole? Ai kuwa in dai ya aure ni a dole, ba zan taɓa yin kima da daraja a idonsa ba.
Ina kuwa zai ga kimarki ko kuma darajanki? Ai sai dai ya ga mutuncin soyayyar da kike masa tsakani da Allah. Yusra, ki yi haƙuri. Insha Allahu zan tafi har gidan su Safwan kuma zan je in wayar musu da kai. Kar ya taɓa duba Alhaji, kawai ya ci gaba da duba soyayyar da kike mishi ta gaskiya. Kuma insha Allahu ina tabbatar miki da cewa nan gaba za ku ci gaba da rayuwa. Rayuwa ta soyayya mai inganci bayan ransa.
Wallahi Umma, har fata ma nake ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yusra, na san babu inda za a yi ki hana zuciyanki wannan tunanin. Amma fa kar ki manta, mahaifinki ne. Yana da kyau ki a koda yaushe ki rinka kyautata mishi da zaton alkhairi, ki rinka mishi fatan shirya.
Allah ya shirye shi.
Amin Yusra, da shi da ɗan uwanki Shehu, Allah ya shirye su gabaki ɗaya.
Amma me yasa yayi Shehu shi ma yake irin halinsa? Me yasa bai biyo irin halinki ba?
Yusra, wannan ai duk yin Allah ne. Ni kaina ba zan so Shehu ya irin halina ba. Saboda ni kaina mai laifuffuka ce, kuma na aikata laifuffuka da dama a baya, wanda ba zan so a ce ya yi koyi da irin halina ba. Amma ke da Yusra, ki ƙara gode wa Allah kawai.
Bili, ya kamata ki fahimci cewa idan har kina so ki ci gaba da rayuwarki, to dole sai kin bani support wajen kamo Zakari. Saboda haka, idan Zakari ya zo wajenki, kada ki yadda ki nuna mai cewa wani abu yana faruwa.
Okay honey, an gama.
Ke? Waye honey ɗinki? Na fi ki tashanci, na fi ki barikanci, na fi ki iskanci. Bayan duk abubuwan da kika gama min ni da babana ki zo kina ce mun okay honey, useless bitch.
Na ce maka ba laifina ba ne, ka yi haƙuri mana.
Get out of my car! Kuma bari ki ji in gaya miki. Idan har kika saki, kuka ƙara haɗa baki ke da PA ya gudu ba mu same shi ba. Na rantse miki da girman Allah duk duniyan da kika shiga sai kin dawo hannuna.
Ka yi haƙuri. Insha Allahu zan kawo maka PA da hannuna nan ba da jimawa ba. Ka yi haƙuri.
Get out! Wawiya mahaukaciya da igiya. Da yanzu kina cikin tsakiyar kogi da akwati. Useless. Get out of my car!
Yasira, ki tattara duka kayanki, ki bar gidan nan. Ki koma gidan iyayenki. Ni yanzu zan tafi. Ba na jin za ki ƙara ganina nan kusa. Na so in cutar da ki. To amma sai na ga cewa ni ma kuɗin nan fa ba nawa ba ne. Sakayya ce kawai tawo kaina. Don haka, Yasira zan tafi. In kin samu miji, ki yi aure.
Haba, haba Abban Husna, ba na baka haƙuri ba, don Allah ka yafe min, kaddara ce wallahi.
Ba za ki gane ba. Yasira, wannan abu da nake gaya miki fa ya wuce duk yadda kike tunani. Wallahi idan suka zo suka same ki a gidan nan, za su kashe ki. Yanzu haka maganar da nake gaya miki, suna nan rayuwata tana cikin bala'i, suna farautar rayuwata. Shi sa yanzu zan nemi wani waje can in je in ɓuya in rufa kaina asiri.
Na kasa gane, na kasa fahimtar abin da kake faɗa, Abban Husna. Waye yake ka son kashe ka? Kai da waye?
Ni da mai gidana ne. Mai gidana ne Alhaji Maliya. Kin san Alhaji Maliya ba shi da imani, ba shi da mutunci. Misal, kin jawo kanki. Kin ga inda a ce kuɗin nan na nan. Da ya ce da na ba ku abin da zai taimake ki da ƴarki suna. To amma babu. Dan Allah, dan Allah ya tsira. Ki kula da wasu. Allah ya kaddara saduwar mu.
Na shiga uku. Lillahi. Ni kam na yi biyu babu miji ba kuɗi na lillahi. Abba Husna.
To, Yusra, zan je gida in shirya. Zan je gidan su Safwan.
To, amma dan Allah idan kin je ki gaya musu. Wallahi ina son Safwan. Idan har na rasa Safwan, to rayuwata za ta tabbata a cikin baƙin ciki da ƙuncin rayuwa.
Yusra kenan. Ba na so ki rinka faɗan irin waɗannan maganganun. Kar ki damu, ki daina faɗan irin waɗannan maganganun. Zan je gidan, kuma insha Allah na san za su fahimce ni. Duk abin da kike tunanin zan faɗa musu, zan faɗa musu ya wuce wanda kike tunani. Insha Allah Yusra, da yardar Ubangiji, Safwan zai zama mijinki, kuma za ku yi rayuwa ta jin daɗi, ingantacciyar rayuwar aure. Safiya, ga ta nan ni zan tafi, sai na dawo. Don Allah duk abin da take so, ki kula da ita kin mata, kin ji? Bari in je. Inda wani abu sai ki kira ni a waya in ji ko?
To, a dawo lafiya.
Allah ya ƙara sauƙi.
Sannu, ya jiki? Ke ‘yar uwa, da gaske dai soyayya ce ta kwantar da ke? Kai, amma dai soyayya yanzu sai a hankali.
Kin ga kina ji ko Safiya? Ki ƙyale ni in ji da abin da yake damuna.
Amma ƙyale ki wallahi. Allah ya baki lafiya, Allah kuma ya baki shi. To, yanzu me kike so ki ci?
Ba na son komai.
Ke, Allah ya tabbata.
A sanadin kira kashe kaina, na gaza cikin ƙauna. Shifa'un taken mu Islamic medicine, cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara.
Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin sa yellow, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ango, ango, maza. Ya aka yi ne?
Data Concept suna da matakai guda uku wajen turawa kwastomomi data. Kuma ita ce hanya mafi sauƙi wajen tura ma kwastoma data ba tare da jinkiri ko halarwa ba.
Za ku iya sauke manhajar mu a Play Store ta hanyar rubuta Data Concept ko kuma ta website ɗinmu www.dataconcept.com.ng.
Za ku iya mai da katin waya zuwa kuɗi akan farashi mai rahusa, musamman ga waɗanda suka yi kuskuren loda kati mai yawa daga bankunan ku.
Haka masu API za su iya integrating website ɗinsu tare da application ɗinsu cikin sauƙi a Data Concept.
Haka masu TV cable subscription, wutar lantarki ko duba jarabawan NECO, WAEC da dai sauransu. Ku tuntuɓe mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a WhatsApp number mu na customer care kamar haka.
Ku kasance tare da Data Concept domin samun saurin biyan buƙata, jajirtattun ma'aikata da kuma tsayayyen farashi.
Data Concept, burinmu gamsuwarku.
Sanadin ki na kashe kaina, na gaza cikin ƙauna.
Ɗalibi! Sai yayi! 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 Ɗalibi! Sai yayi!
To alhamdulillah mutanen garin Tumu. Ni Mustapha Ɗalibi ba sai na gaya muku abin da zan yi ba. Kun san ni, kuma kun san halina, kuma kun san ƙudurina. A makaman da na riƙe a baya a garin Tumu, na yi ayyuka da dama tare da ku muka yi. Ko ba haka aka yi ba? Ba ma maganan aiki ba, babban mahimmancin abu a wurina shine karrama mutum da ganin kimansa da mutuncinsa. Ban yarda da wulaƙanci. Ga hakiminku, idan ya ziyarce ni tare muke cin abinci da shi, ko ni na ziyarce shi tare muke cin abinci tare da shi.
Don haka ni ba na ƙyamar mutum, kuma ba na son wulaƙanci. Duk matsayin da Allah ya kai ni, ni ɗalibi ban yarda da wulaƙanci ba. Saboda rana za ta zo kuma dukkanmu nan za mu koma gare shi, za kuma mu tsaya a gabansa ya yi mana hisabi akan abin da muka yi a rayuwarmu.
Wannan haka ne, Alhaji Mustapha.
To a dalilin haka ina kiran hankalinku, ina jan hankalin mutanen Tumu. Kada ku bari, kada ku bari a yaudare ku da kuɗi. Duk da na san cewa ni Mustapha ɗalibi ban kai Audu Maye kuɗi ba, amma ina ƙara jaddada muku da cewa na fi shi kyakkyawar zuciya. Don haka ina so ku zaɓe ni tsakaninku da Allah domin mu gudu tare mu tsira tare.
Ya ku mutanen garin Tumu, tunda kun yarda mun kawo muku cancanta, gwamna na al'umma, gwamnan da yake tare da talakawa, gwamnan da yake da niyyar yin aiki don ci gaba. Ina son daga cikinku ko akwai mai wata shawara ko wani bayani don ci gaban garin Tumu? In Allah ya kai mu ga nasara, mu aiwatar da wayannan abubuwa.
Your Excellency, sir, let me start by addressing you as Your Excellency, sir. Ina ji a jikina you will emerge as a winner, insha Allah. Ni sunana Marwan Mujahid Sammani. I held a BSc on agriculture. Ina bi ina wayarwa da mutane kai akan harkokin noma, ƙauyuka da kuma guraren da suka kamata. Ina wayar musu da kai ne saboda idan suka yi noma cikin ilimi, za su samu amfanin noma mai yalwa. Mutanen garin Tumu, mu mutane ne da muka gaji harkar noma. Sannan muna da gonakai a nan waɗanda muke yin harkokin noma. Your Excellency, ina roƙon alfarmarka da idan Allah ya baka dama, akwai filaye a nan da bamu taɓa nomawa ba, muna son idan ka samu dama ka shiga wannan kujera, da a je a share mana wannan guri domin mu samu daman yin noma wanda ake ce mishi shifting cultivation. Ma'ana, mu canza guraren nomanmu. Idan aka buɗe mana sabon guri, nan za mu koma muna yin noma, tsohon gurin kuma in ya so za a bar shi ya huta. Idan ya samu lokaci ko shekaru, in ya so daga baya za a dawo a ci gaba da yin noma a wannan ɓangaren. Ina da labarin cewa za ka shigo garin mahaifina. Wannan shine dalilin da ya sa na ce bari na zo, saboda ni ma kar a bar ni a baya.
Mu mutanen garin Tumu lalle mun shaida kai mutumin kirki ne kamar yadda aka faɗa, musamman lokacin da kai kwamishina da kuma minista.
Ƙorafina shine akan mu mutanen nan da mu mutanen ƙauyen Tumu a game da makarantun yaranmu, domin maluma suna ƙorafi cewa ba sa zuwa saboda ba sa iya samun kuɗin motan da za su baro daga cikin gari su zo ƙauyenmu don karantarwa. Wani lokacin ma ba sa samun kuɗin abin da za su sa ma su ci abinci.
Good. Well done. Matsalar ilimi a jihar nan bata wuce abu guda uku ba, domin na san bata kai huɗu ba. Babban mahimmancinsa shine albashin malami wanda zai wadatar da shi da zai iya ɗauko kansa daga gidansa ya zo domin ya koyar da 'ya'yan al'umma, sannan kuma ya ciyar da gidansa da riƙe iyalansa. Wannan wani shiri ne da muke da niyyar aikatawa a ranar farko da za mu fara aiki a wannan jiha tamu. Na biyu kuma bai wuce za mu fara gyara ajujuwa da gina kuma sababbi da zuba wato ainihin sababbin kujeru Wanda ɗalibai za su zauna su yi karatu a ciki, wanda kowane yaro zai samu wurin zama da kayan rubutu kyauta domin ci gaban jihar wannan ƙasa namu. To Marwan, muna godiya da wannan shawara da ka kawo, kuma in Allah ya yarda za mu aiwatar. Bayan haka zan so ka kasance a cikin tafiyata a mu dinga yawon neman zaɓe tare da kai Marwan. Yadda kai ma za ka taimaka wajen wayar da kan mutanenmu a maganar noma. Saboda ni Mustapha ɗalibi ina son yawo da mutane masu ilimi kamar ka. Don haka Malam Marwan, idan ka amince ko daga nan ina so ka bi mu mu tafi tare da kai domin yawon neman zaɓen nan.
Mu kuma ranka ya daɗe, in za ka tafi da shi mun maka alƙawarin ƙuri'unmu gaba ɗaya na wannan ƙauyen namu.
Muna godiya hakimi. Me za ka ce Marwan?
Na amince, Your Excellency, Allah ya ba mu sa'a.
Alhamdulillah.
Ɗalibi! Ɗalibi! Ɗalibi!
Dan Allah ka zo mana. Ka zo mana mu tattauna akan maganar mu.
Ke ba zan zo ba. Na ce miki ba zan zo ba. Ki je can ku karata da yawar ku. Ni ne za ki shigo shigo ba zurfi? Ƙarya kike wallahi tallahi.
Alhaji Maliya kuwa lalle kunnanka ya samu matsala, ko kuma in ce tsoro ya cika zuciyarka. Ni ba ma tare da Alhaji Maliya jiya. Bayan duk abin da ya faru tsakanin mu ka ce ina tare da shi, dan Allah ka zo in za ka zo kawai.
Muryar Alhaji Maliyan ne ba zan gane ba? To bari in gaya miki wallahi ko a ruwa Alhaji Maliyan yi magana zan gane muryar shi. Ah, ƙarya na nawa kuma? Gashi nan kin sharara ta? Ta nawa kuma? Ke wallahi bari in gaya muku komai hanzarinku ni a tafiye na kwana wallahi. Ba za ku taɓa kama ni ba. In ma yana jinki ko baya jinki, ki kunna speaker ki sa masa ya ji, ni na ce wallahi tallahi ba isa ku kama ni ba. Ina wallahi ba zai yiwu ba. Yawwa. Ina. Amma fa gaskiya in kun iya ruwa ba ku iya taɓo ba. Kawai ina ganin ma kawai zan cire su masu na ne kawai babballa su wallahi in canja layi, dan wallahi na tabbata wannan Alhaji Maliya tun da ya fara gane wannan magana na tabbata zai ƙoƙarin neman tracking ɗina. Wallahi ba zai yi ba, nahi corin ge wallahi. Ina ba DBA ba. Wallahi balla zan yi. Ina.
Rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin.
Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza. Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Na ce yanzu a ina kake aiki ne?
Wallahi ranka ya daɗe, har yanzu ba samu aiki ba. Dan na nemi aiki har na gaji. Duba da yanayin ni ɗan talakawa ne, mahaifina ba kowa ba ne ba. Sannan ka san yanayin samun aikin a ƙasar yanzu ya danganta da wane ne kai kuma wa zai tsaya maka. Idan ma kana da dama kenan za ka iya siyan aikin da kuɗinka. Sannan shi aikin ka ga ana ba da shi ne ma ba bisa ƙa'ida ba. Wani ko ya cancanta ko bai cancanta ba, zai iya aikin ba zai iya ba, ya danganta da iya damar da kake da ita. Wannan sai kana da shi za ka iya samun aiki a ƙasar.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zan fara cirewa ko zan magance shi a jihar nan. Yadda za a cire batun son kai da sayar da aikin gwamnati. Sannan kuma za a fara ɗaukan ma'aikata based on merit. Kuma duk wanda aka kama shi da sai da aiki za a kore sa, sannan kuma za a gudanar da shi a gaban alƙali. Alhaji Sani, ina so a sama masa mota wanda za mu yi tafiya gaba da shi. Nemo.
Zan kira ka waya, ba da
Sannan kuma ni ma zan baka lambar wayata. Ina so mu zo mu zauna da kai zama na musamman, Marwan. Thank you very much.
Yanzu yaya, saura sati ɗaya kenan a gurfanar da kai a gaban kotu.
Kar ki damu, my sister. Can gurin da zan je gidan mazaje ne, kuma gidan gidanmu ne. Duk tsohon lokaci insha Allahu zan fito.
Za mu tsaya masa a kotu, kuma za mu gaya ma alƙali irin ƙoƙarin da ya yi irin wajen ba mu gudunmawa na kama bayanan sirri, inda yanzu a haka mun samu gaggan masu laifi suna nan tare a hannunmu. Kuma ta yiwu ko da idan an kai shi can gidan gyaran halin, ba zai jima can can ba zai fito.
Ki daina kuka, my sister. Ki kwantar da hankalinki. Yanzu ko da na fito, na san zan fito a mutumin kirki. I promise you. Idan na je wannan gidan, na san akwai malamai da suke koyar da addini da sana'o'i masu kyau. Insha Allahu zan fito a mutumin kirki.
Yaya, ka san abin da nake tunani?
Ban sani ba, sai kin faɗa.
Ko dai na baku guri ne?
A'a, yi zamanka. Tunawa kawai nake yi. Za a ɗaura aure na ba tare da yayana yana tare da ni ba. Ko za ka nema mana alfarma? In ya so a ɗauko shi a can gidan yaron, a kawo shi ya shaida ranar ɗaurin aure na. In ya so sai mu yi sallama ya koma.
Gaskiya wannan ba zai yiwu ba. Sai dai abu guda ɗaya, za mu iya zuwa idan a ce gobe za a ɗaura auren, to za mu iya zuwa yau sai mu kai masa ziyara.
Oh my God, oh my sister.
Abin ba daɗi, ba abin a jira sai na fito ba. To, gashi dai kwata-kwata dai, insha Allah ba zan wuce less than 10 years ba.
Mu dai yanzu abin da za mu yi shine kawai fatan alkhairi.
Don't worry, Salma, idan kika haifi 'ya'ya ki faɗa musu irin san da nake miki. Amma kada ki ce musu uncle ɗinsu na prison, ki ce musu na yi tafiya ne. Saboda kar su zo su dinga mun kallon mutumin banza. Kin ga ko da na fito za su dinga mun kallon mutumin kirki.
Insha Allahu yaya, zan faɗa musu.
Mu je na raka ki ko? Kai, who's there?
I'm the answer.
Please escort my brother-in-law to his cell.
Let's go. Ha, ha ba. Ba sai ka sa yara ka ni ba, ina zan gudun tafi. Eh?
Kai haƙuri yaya, haka tsarin aikin yake.
Lalle Sadiq akwai ka da bin doka da oda. Abin da nake so da ke ko, my sister, ki kwantar da hankalinki ki daina kuka. Idan kin je gida ki ce ina gaida Umma da baba. Ki daina kuka ko Salma? Ki yawo. Na zuwa ma.
Salma, ki haƙuri ki daina kuka, ai komai zai wuce ko? Ai zai fito ai, ki haƙuri kin ji? Ki daina kuka ki haƙuri. Mu je ko?
Na san ke da kanki za ku yi mamakin zuwa na gidan nan. Idan har ba abu mai mahimmanci ba ne, kin san ba zan yi tattaki in zo har cikin gidan nan ba.
Dole za ki ce haka. Na me zai kawo ki gidan talakawa?
Ki haƙuri, ba haka nake nufi ba, Hajiya.
A'a, kin gani ba Hajiya ba ce. Dan kun saba zuwa maka ko da yaushe kuma da maka zuwa anguwa? To ni ko ban ta gaba ban taɓa zuwa ba.
Allah ya baki haƙuri. Ai na ga shi maka kiran Allah ne. Ko yanzu ya kira ki zaki amsa kira. Wallahi san da Yusra take wa Safwan ba kaɗan ba ne. Za ku yi mamaki irin san da Yusra take wa Safwan. Har fata take yi Allah ya ɗauki ran mahaifinta domin ta cimma burinta.
Akan me? A'a wallahi, ta bar shi yayi rayuwansa, yayi rayuwan shi wallahi. Ni dai a banni na haƙura. Na haƙura wallahi.
Kai kana iya haƙuri Safwan. Ita kuwa ba za ta iya haƙuri ba. Kaga kuwa sai dai idan har za ta haƙura da duniyar gabaki ɗaya. Safwan, idan har kana son ta Safwan, to ka taimake ta. Ya kamata ka ceci rayuwarta. Har ta cimma burinta.
Umma, a duba wannan al'amarin mana, magana fa ake na ceton rai. Ko shi mahaifin idan baya son yaya, ai ita Hajiya tana son sa. Kuma ku duba halin da Yusra take ciki, don Allah ku tausaya mata.
To, ai gashi gata. Ni ba da ansan ba da bakin ciya komai. Shi yake da ansan bata.
Hajiya, yanzu ina Ummul Khairin take?
Tana asibiti.
Na amince, amma gaskiya ina da sharaɗi.
Safwan, faɗi, menene sharaɗinka?
To, abu na farko dai Alhaji ya sa a maida ni gurin aikina. Ba don komai ba sai don ɓata min suna da aka yi. Domin duk gari da makaranta ana ta yamu ɗiɗi da ni ana cewa an kore ni a gurin aiki ne, wai ni ake zarga da neman mata.
Subhanallah. Safwan, idan har wannan shine matsalarka, shi yasa aka kore ka. Insha Allahu za a mai da kai gurin aikinka.
Ai shakka ma babu, shi yasa aka kore ni. Shi ne mana, ko kafara ba zan yi ba, wallahi shi yasa aka kore ni.
In dai haka ne Safwan, an gama. Ai shi ma kanshi yanzu yana so a yi auren nan. Saboda Yusra ta samu mafita, Allah ya bata lafiya.
Sai kuma abu na biyu.
Ina jin ka.
Yawwa. Ba na son amin komai a bikin nan. Sannan kuma Yusra a nan gidan za ta zauna.
Haba Safwan. Mahaifinta fa yana da manya-manyan gidaje a cikin garin nan. Kai idan ma ba a garin nan ba wani gun kake so, za a iya baku ku zauna ɗaya daga ciki.
Hajiya, ki yi haƙuri, ba wai na rena ba ne ko ina ta jaja cece ku ce da ke. Kawai duk wani abu ne da ya fito daga ɓangaren Alhaji bana buƙatarsa.
To kaga Safwan, shi kenan. Ai akwai babban gidan da zai ɗauke ka daga kai har iyayenka. Idan kuma bai maka ba, ni kaina ina da gidajen nan. Sai in mallaka maka ɗaya daga ciki.
Hajiya, bana buƙata saboda ni da mahaifiyata a cikin gidan nan muke rayuwa. In har za ta zauna a cikin gidan nan, ta zauna. In kuma ba za ta zauna a cikin gidan nan ba, ni gaskiya babu inda zan je in zauna.
To shi kenan.
No, a'a Hajiya, wallahi ki bar shi. Ummul Khairi, tashi ki je ki ɗauko kuɗin da Yusra ta kawo.
Shi kenan, amma a mayar musu da kuɗinsu, mu ba masu.
Hajiya, gashi, Allah a maida mata.
Don Allah ku yi haƙuri ku riƙe. Me za a yi da shi tun da ta riga ta kawo muku?
Hajiya, don Allah ki karɓa ki maida mata. Dama ina neman hanyar da za a samu a mayar mata ne kuma sai ga ki.
Haba Safwan, maƙiyi ne kaɗai zai yi haka. Anya kuwa kana son Yusra?
Wallahi Hajiya, ina son Yusra, amma dai kuɗi ne gaskiya ba na so. Duk wani abun da zai zo daga gurin Alhaji, kuɗin da ba ita ta tara ba, gaskiya ba na buƙatarsa.
Shi kenan, mun gode.
Ki haƙuri Hajiya. Da Allah ki haƙuri, kar ki dinga ganin ina jaja kuce da ke. Kawai duk wani abun da zai zo daga gurin Alhaji ne, a ƙaunarsa nake ba gaskiya.
To, mun gode. Maman Safwan, ki yi haƙuri.
Ka take!
Madundun ka take.
Ka take!
Madundun ka take.
Ina Kabiru yake?
Shugaba, bai zo ba.
Bai zo ba?
Bai zo ba.
Ya san ba a zuwa mana latti gurin nan.
Eto shugaba, idan kuma kai la'akari da wani abu zaka cewa Kabiru baya fashin zuwa kuma baya latti. Ina kyautata zaton akwai wani uzuri da ya riƙe shi, shi yasa bai zo ba.
Kar ku damu. Idan har muka tashi daga nan bai zo ba, zan bi shi har inda yake in ji me dalilin rashin zuwansa. A shigo mana da shi.
Baba, Baba, ina nake? Ka buɗe min idona, ka ce za mu je ka siya min ice cream. Baba, Baba, ina nake? Ka buɗe min idona, ka ce za mu je ka siya min ice cream.
Kina ji na ko? Na gaji da abubuwan da kike ce min tun ɗazu, ga kinan ga kinan. Ina kika tsaya? Wow. Ke.
Wow. Ina zuwa, zan kira ki.
Rabi'a.
No, please. Call me baby.
Au, na manta. Baby. Ce my baby.
Yanzu na ji zancen. Ai Rabi'a sunan dangi ne. Shi kuma special people za su kira ni da baby ne special name ɗina. Mu je ciki ko?
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Nijar a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
So sanadi.
Suhana, me yasa kike so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle ni?
Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole?
So ba alfarma ba ne, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta so na don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ku za ku nuna mata.
Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu?
So, so sanadi.
Ina so duk sanda na tashi, Fadil, in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Anisa, Anisa, Anisa.
Ba da san raina wani ke zan yi ban kwana.
Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya ba ne.
So nake ka rabu da ni.
So laifin zuciya ne.
Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
Dan adam yana da rauni, Nadiya.
Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba.
Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada.
Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun, auren yaran nan zai yi kuwa?
Mai yiwuwa ne mana idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta, umarninku take bi.
Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini?
Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba ƙaunata kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ku.
Mahaj, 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 Mahaj.
Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo, na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita.
Ya amince kuwa?
Wato Muhaj shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi 'yata ba.
Cabbeja.
Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyansa.
To ni kuma na maka alkawari, idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba.
Suhana.
Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bari na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo kwararo da kowane ƙazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan hannunsa ya taɓa ni? Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, 'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shaiɗan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abinda kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa je kai mata ba?
Hadari so sanadi. Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi. Ba shawara rai yake yi ba in zai bar gangar jiki. Ba shawara rai yake yi ba in zai fice ya bar jiki. Makalli